أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الإمداد العظيم. السلام عليكم. Barkamu da sake dawowa wannan zama na tambayoyi da amsoshi kai tsaye, wanda mun ɗan yi halkoki a baya da ɗan dama. Daga bayan wasu kai ta bugawa suna neman cewa a ci gaba. To yawanci lokuta wasu za mu so mu ci gaba amma ba mu samu zama ba. Yau kuma Allah ya ba mu iko. Insha Allah, da tsakanin tambayoyi da aka rubuto mana makarantar mu na Darut Ta'lim da kuma wanda ake rubuta kai tsaye da kuma waɗanda aka ga mana kai tsaye, za mu samu wanda za mu amsa insha Allah. Amma kafin mu shiga, akwai wato istidraki da za mu yi kan karatunmu na jiya insha Allah, kan baitin Shehu radiyallahu anhu, laqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa za haibatin, da muka ce wal mashfi taqallu, wanda ana cewa riwayan ko mutanen Mauritania ne su nasu kofin haka suke karantawa, saboda waw ɗin nan kaga wawul ataf ne, zai zama in yi adafin zuhaibatin zai zama da fataha, kamar yadda fakhman mufakhaman ya zama. Dukkan zuwa zama labarin me? Labarin kana ko? Me hukuncin labarin kana? Labari fa, ba suna ba. Kana wa akhwatuha tarfa'ul isma, ka gane? Tarfa'ul isma wa tansibul khabara. Haka ne? Kana da yan uwanta suna rufu'a ma suna ne, su yi fata ma labari. To kaga lagar kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa za haibatin kenan. To idan kuma har yanzu akwai wani wata fiska banda wannan fiska, akwai laqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman, jumla ta cika, jumla mufida. Haka ne? Laqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman, waw ɗin nan sai zama wawul ibtida, wa zu haibatin. An gane yanzu? Waw sai zama ne wawul ibtida ne. Wawa bi ma'ana wa huwa zu haibatin, wal akwai takdirin huwa ana wa huwa sallallahu alaihi wasallam zu haibatin wal mashfi taqallu. Eh, me baitin da ke bi masa? Eh, inda ke ta wa anjalu ainin, ka gane? Wa anjalu, ka gani? Azajju wa aqna, ana ganewa har zuwa ƙarshe, tun daga wahuwa zuwa haibatin ɗin nan har zuwa azajju wa aqna wajuda mu da waliyatu kafa da sauransu. Ana gane abun nan din? So namu mai rufu amma yana na a fiskansa na cewa wannan wawul ibtida'i ne, wa huwa zu haibatin, kamar yadda yake faɗi cikin hamziyan da ya maulan mushi a Tijjani radiyallahu anhu, shi Sheikhul Islam fa kenan. Kun san yana da hamziya da yawa Shehu Tijjani ko? Yana cewa wa huwa zu haibatin wa qarin haya'in zu jalalin wa tamma fihi zuka'u. Wa huwa zu haibatin, to nan ma ana takdirin huwa wa zu haibatin. To wannan kenan. Sannan za mu shiga tambayoyi insha Allah. Kafin na amsa waɗanda aka tutturo, akwai tambayar da wani ɗan uwa ya bugo min jiya, yake tambaya na, wai yana tambaya na kan 'yan majalisun tarayya ne, akan ba su albashi da allowances, akwai kuɗaɗe, akwai ma'aikatansu da gwamnati kai tsaye take biya albashinsu kai tsaye daga majalisa, ba wai ta aljihun shi ɗan majalisa ba. Akwai kuma allowances da ake bashi, kama a ce na domestic staff, ma'aikatan gida irin masu tuƙin mota, ana ji? Masu tuƙin mota, masu wanki da guga da sauransu. To wai idan ya sa kuɗin a aljihunsa bai ɗauki ma'aikatan ba, wai ya ci haramun kenan? Misali, bai ɗauki kuɗin, an bayar ne saboda ya ɗauki masu guga da masu wanki da masu tuƙa mota da sosai, bai ɗauka na biyan su albashi ba. Wai tun da kuɗin ba nasa ba ne, kuɗin gwamnati ne, kuma ta ware kuɗin saboda wannan dalili ne, kamar ya ci haramun kenan ko yaya ne hukunci? Ce to Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ma'aikacin da ya aiki guminsa kar a bari ya bushe ba a biya shi kuɗinsa ba, an yaka an aikata laifi. Ko an biya shi ma ba bi umarnin annabi ba da ya ce kar a bari guminsa ya bushe. Ana ganewa? Yawwa. Sannan wannan kenan. Sannan barantana ko a ce hana shi haƙƙinsa, amma idan bai aikin ba fa za a biya shi. Sannan wayannan kuɗaɗe da aka ba shi na ya ɗibi ma'aikatan gida, gwamnati ta ware masa wannan kuɗaɗen ne ba wai don shi ya samu sauƙi da nutsuwan ya yi wa al'umma aiki. Ana ji? Ba wai wajibi ne sai ya ɗauki ma'aikatan gidan ba, in bai ɗauka ba a ce ya maida kuɗin banki, ya maida kuɗin wa gwamnati. A'a, kuɗin dama an ware su ne saboda a sama masa nutsuwa, yana cikin hayyacinsa don ya samu lokaci ya wa mutane aiki. To idan ya ga cewa shi zai wanke rigarsa da kansa fa, ba sai biya kansa kuɗin wankin ba misali? Misali nake wai. Ya ga zai tuƙa motarsa da kansa misali, ba sai biya kansa ba misali? In kuma ya ce a'a sun yi tsada da wani ga yadda zai biya da sauransu, to waɗannan ba zai zama abun nan ba. Allahu alam, Allah ya fi sani daidai. Akwai tambaya ne kuma?
Na akwai tambayar da wani uwa ya ce a tambaya masa.
To Allah sa mun sani.
Tambayar shi ne misali wajen yin wazifa ko lazimi haka.
Na.
Ce ba a son yin magana. To misali kamar yaro ne ke karatu misali a gefen sai kuma ya ɓata ayan Allah misali.
Qur'ani? A Qur'ani za a yi gyarawa.
Na, za a iya gyara.
Za a gyara Qur'ani a cigaba da lazumi.
Insha Allah. Muna godiya.
Wai mutum yana lazumi ba magana ana lazumi, to sai wani ya ɓata Qur'ani zai iya gyara, za ka iya gyara masa ka cigaba da lazumi. Amma magana ne kowa ya ma magana a lazumi da wazifa ba za ka amsa masa ba in ba uwa ko uba ko shehin ka wanda ya baka ɗariƙa ba, tunda shi ma shehin naka uba ne na ruhi, yadda uba kuma uba ne na jiki. To shi ne.
Na. Idan uwa ko uba suka yi mutum magana yana lazumi,
Zai amsa ya ci gaba da lazuminsa daga inda zai ɗora.
Na.
Eh.
Na. Wa ajalu ainin ahadabu shekul wasi'u.
Jabinu rasulillahi wal khulqu awsa.
Na. To kamar su matan da suke siyan gashin ido yanzu su sa.
Ba mun faɗi halacci ba ne fa.
Na.
Muna bayanin kyan manzon Allah ne.
Na. Eh.
A fahimci bambancin, eh.
Na, shine halaccinsa a yanzu a misali.
Ba halacci bai ba halal ba ne canja halitta.
Na.
To amma shi wannan na tsayan gashi a makala a ido, annabi bai ayyana shi ba.
Na. Na.
Amma bai ayyana kuma na hulan gashi ba, bai kira shi laifi ba. Mace ta je ta sayi gashi na hula ta sa a ka, annabi bai faɗi shi a matsayin haramun ba. Wanda ya haramta, la'anallahu alwasilata wal mustawsilata. Ana ganewa?
Na.
Wan nasimata wal mutanassima wa da har zuwa ƙarshen hadisi. Ka gane? Al-mughayyirati li khalqillahi ta'ala wa kama qala ma zamana. Allah ya tsine wa mace mai kitsa gashi, ma'ana ta nemo wani gashi ta yi aw salat shi'ran ko sha'aran, aw salat sha'aran bi sha'arin, kaga ko wasalat raza wasalat sha'aran bi sha'aran. Wannan kuma istawsalat ay talabat wasla sha'riha bi sha'rin akhar. Ana ganewa? Wannan wasalat ash-sha'ara bi sha'ri, ita ce mai kitsawa kenan. Ta ɗauko wani gashi daban ko na doki ko na kanti ta kitsawa wata, ita ma la'ananniya ce. Mustawsila kuma wacce ta nemi a mata kitsan, ai ɗalabat, don istif'al a yawancin fi aglabil ahyan yana zuwa fi'il talab ne. Astaghfirullah ai talabtul maghfira min Allah. Ana ganewa? Istabdaltu bi ma'ana ai talabtul badal. Wa inni menene ya ja eh a yana cewa inda cewa makana zaujin wa tatum idawni kintara mai farkon aya.
Wa in aradtum istibdal.
Wa in aradtum istibdala zawjin, ay aradtum Dalabal badal. Ana ganewa? To istausalat bi ma'ana talabat wasla sha'riha bi sha'rin akhar. Ita ma la'ananniya ce. Amma bai faɗi sa hula ba. Shi yasa ba al'antan wacce ta sayi hulan gashi ta ɗaura in ba kitsawa ta yi ba. Shi kuma wannan nasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana kai ba, sai ya faɗa cikin wani hadisi, inna Allah haddada hududan fala ta'taduha, shara'a shara'i'a fala tantahikuha, wa haddada hududan fala ta'taduha, wa sakata ana ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabasu anna. Allah ya shar'anta shar'o'i, kar ku keta masa shari'o'insa. Ya ajiye iyakoki, kar ku tsallake iyakokin Allah. Ya yi shiru kan waɗansu abubuwan ba mantuwa yi ba, kar ku yi bincike a kai. Ana gane wannan? To shi ne. Aha. Aha. Na'am. To sannan wani ɗan uwa ya sake turawa shi ma irin wannan wanda wataƙila ya kamata mu faɗa, mun tambayi Maulana shi ya ba mu amsa. Shi kuma ya yi tambaya ne kan abin da ya shafi shika. Bayan mutum ne ya ce matarsa ta nemi saki, sai ya ce mata ta je gida, in ya zo zai sake ta, in ya iso, ana ji? Zai sake ta, in ta kama ko saki 1000 ne ma zai sake ta misali. To ka ce in ya ta je gida, in ta kama saki 1000 ne ma zai sake ta. To na je na ni ma sai na je na tambayi Maulana shi, aka dace kuma sai shi to shi kuma shi yana matsayin walici ne ma ita, tunda yan riƙo ne a hannu, ana ganewa? Fatawa ne aka nema, ni kaina ban sanya aka yi ba, sai shi ce to ai shikenan, magana ta riga ta iso, saki ya tabbata kenan, sai dai a ɗibi abin da ya ɗoro kai a maida wa shi wanda ya saki. Ma'ana kenan daga ran da aka ce da kowace siga shika ya je kunnen waliyan da waɗanda suka yi shika, to lallai ya zama kenan saki ya tabbata. Ana ji? Ga wani ya rubuta tambaya ya ce mutum ne ya yi sallah ya manta ashe ya yi fitsari bai tsarki ba, menene zai yi? Sai ya je tsarki ya sake sallah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓan ibada sai mai tsarki.
Ko da ya yi tsarkin da dutse lokacin da ya fitsari, ba zai ya zo ya alwala.
A to ya yi tsarkin dutse bai manta ba kenan, ya yi tsarki in ba ruwa. Ai hukuncin istijmari ba istinja'i ba, sai in an rasa ruwa ne za a istijmari, in an samu ruwa kuma ya warware dole a istinja'in a yi da ruwa. Istijmari shine tsarki da duwatsu, istinja'i kuma a sa ruwa. To kaga wannan dole ne sai ya zama dole an yi tsarki cikakke, in dai ruwa ya samu sai an yi duka waɗannan. So wannan kenan. Sannan har yanzu waye muna jiran an samu ne? Yawa da mun faɗa yana daga ciki amsa tambayoyin da kuma faɗakarwa kan abin da ya shafi neman ilimi ga mu gaba ɗaya da 'yan uwanmu ɗalibai, cewa shi ɗalibi abin da ya kamata ya zama yana da irin mentality irin na 'yan kasuwa. Duk inda ɗan kasuwa ya fita da safe zai auna awa 12 da ya a shago, ko awa 10 ko awa 8, shin riban nawa ya samu. To mu ma ɗaliban ilimi da za mu riƙa kanmu irin wannan hisabi, mu ce tun daga safe zuwa yammacin yau menene wata sabuwar ma'aluma da jiya ban santa ba, walau a luga ko a nahu ko saraf ko a alfiqul islami ko a nassin hadisi sabo da na haddace, ko fassarar wata aya ko fassarar wani hadisi ko sharhi Ko na ilimin tarihin musulunci, ko wani abu sabo ba na bita ba, wanda jiyan nan ban san abun ba. Ana ji?
Na'am.
Misali, yau nawa ga wata?
Yau 30 ga wata.
A na Arabiya nake magana. To a ce jiya 16 ga wata ban san abin ba, sai yau 17 ga watan Jumadal Ula na san shi. Ko jiya 29 ga watan Nuwamba ban sani ba, sai yau 30 na ƙaru da saninsa, ba wai bita ba. To wannan ne ko za mu iya auna progress mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Amma kullum muna zaune ije yau, abin za ba ma jin takaicin ba mu koyi komai a yau ba, saboda ba karɓan ilimi ake yadda ake karɓan kuɗi wajen mai neman kuɗi ba. Shi mai neman kuɗi, wato shi mai neman kuɗi da yake kullum kuɗin yake kashewa, shi yasa ya damu yau in ba su ƙaru ba. Amma mai neman ilimi da yake gani yake ba a karɓi komai cikin abin da ya koya ba, sai yana jin kamar har yanzu da sauran kayan ilimi a kan shi. To ya kamata a ce yadda masu kuɗi ba sa ƙoshi da ilimi, mu ma ɗaliban ilimi mu zama ba sa ƙoshi da kuɗi kai, mu ma ɗaliban ilimi mu zama kullum muna cikin hankoro da nema da neman ƙari da dandaƙewa, abin da ba mu sani ba mu ƙara koya ba dare ba rana. Ya zama harkar neman karatu shine wannan ɗinmu. In ka ji tarihin magabata kan gwagwarmayar neman ilimi, abin zai baka mamaki matuƙa. Za ka gane wato halin da muke ciki muna sakaci ƙwarai, musamman lura da cewa su ba su samu damammaki na karatu da muka samu ba, tafiye-tafiye lokacin da wahala. An taɓa samun sahabi da ya hau raƙumi, ya hau doki, ya yi tafiyan wata guda tun daga Madina har zuwa garin Misra. Ba ya je jin sabon karatu ba ne, ya je tabbatar da wani hadisi guda ɗaya da ya ji an ce wai wani ne sahabi dan uwansa ya rawaito wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya je sallama da shi ko ya ce wai da Allah da gaske ne an ce ka ce Annabi ya ce?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to shikenan, barka lafiya. Tafiyan wata guda yi. To don Allah mu an tara mana hadisan wuri guda da yawa, mu zauna mu karanta, mu ɗiba wajen malamanmu ne, mu yi aiki da su, mu isar, ya zama ya gagara. Akwai buƙatar lallai mu a matsayin mu na ɗaliban mu ƙara himma wajen ƙoƙarin hadda da iyawa da dandaƙewa. Kada mu bari abubuwa da suke shagaltarwa na zamani su shagaltar da mu wajen neman karatu. Kullum mu riƙa jin mu ɗalibai ne, yanzu muke makaranta, yanzu muka nema. Ba abu mai daɗi a duniya kamar ɗalibta a makarantar musulunci, cewa babu ran da zaka ji ka gama, to ya fi komi daɗi. In dai kamar yadda muka faɗa, har sahabbai, Abubakar yana khalifa, tsakani da Allah ‘yan uwa, mace ta zo ta kawo neman fatawa wurin sarkin musulmi, khalifan manzon Allah. Lokacin ma ba a fara ce amirul mu'minina ba, khalifa ake cewa, don Umaru ne farkon amirul mu'minin. Ta ce ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jika na ya rasu, nake so na ci a ban gado amma ba a bani ba, na zo wurin ka ka karɓa mun gado. Yace laysa laki fi kitabillahi shay'un wala alimtu laki fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an.
Na'am.
A Alqur'ani kan tabbas ina da yaƙini, tunda shi hadda ne ciki da waje. Qur'ani shi ba wani magana insha Allah, da ayoyin a kididdige suke. Ba ki da rabo ko sisin kobo. Qur'ani bai nassanta miki rabo a matsayin ki na kaka a gado ba kwata kwata. Ayatul mawaris bata ma faɗe ki ba. Iyaye da 'ya'ya da mata kawai ta faɗi da 'yan uwa. Ana ji?
Na'am.
Don haka ni kuma a iya sani na, kaga na sunna Annabi ce babu ba. Wala alimtu laki fi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an. Ban san Annabi ya yanka miki wani abu ba. Ko akwai wanda ya sani ya daga murya faɗa a masallaci? Sai Mugira tun Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu ya daga ne ce haka, ya amir, ya khalifata Rasulullah, ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabana ya yanka wa kaka, ya ba ta sudus na gadon jikanta.
Na'am.
To don Allah ya ilahi, a ce wannan shine wanda ya fi dukkan sahabbai daraja, amma karatu bai kare ba yana khalifa. A lokacin fa ya kusa rasuwa fa, ana maganar shekara 1 rige masa da watanni, ko at best ashe shekara 2.
Tunda shekara 2 da wata 3 yayi. Ana ganewa?
Na'am.
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya tafi ƙasar Sham, aka samu jayayya, an ce annoba ta ɓarke a garin. Sun zo wani wuri suna wurin Sarag, Sarag, Sindara da Ghain.
Na'am. Sarak.
Sarag sunan wurin. Daidai wurin suka tsaya birki. Aka ce ai annoba ya ɓarke, ranka ya daɗe, a ƙasar Sham. Yanzu mai abin ya ce to, sai mu juya kenan. Abu Ubaida ya fito taryan shi, gwamna radiyallahu anhu, shine gwamnan Sham, shine amirul umara, kwamandan kwamandoji na duka sojojin da suka zo Sham. Ya ce Abu Ubaida, ku zo mu fita in mu tafi Madina da ku gaba ɗaya, kuma ba zan bari annoba ya kashe ku ba. Abu Ubaida ya ce ya amir mumina, a firaran min qadarillah, sarkin musulmi, yanzu kuma kai da kanka kake gayyata mu guje wa kaddara Allah. Sai ce laukana gairuka kala ya Aba Ubaida. Abu Ubaida, wani ya kamata mu ɗauna magana ba kai ba, amma kai da kai muka yi karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida, wai bari tambaye ka, shin Madinan kan kaddaran waye? Yace a duka ila al-firar min qadarillah ila qadarillah. Na kira ka ne ka fito daga wata kaddara ka koma wata. To duka kaddaran Allah ne, Madina kaddaran wani ne? Kana ji in ka fita shan ka guje kaddara Madina ko kaddaran wani Allah? Ana ji kaga ilimi ko?
Na'am.
To me ya faru? Tunda an yi karo ana neman mafita, ku fahimta na za ta fi shayin faruddu ila ila Allah war rasuli in kuntum, in asharat ne.
Lillahi wa Na'am.
In kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir.
Na'am.
In matukan kun imani da Allah da ranar kiyama. To tunda za mu na za me za a yi, sai a maida wa Allah da manzonsa. Umaru ya juya, waye ya rawaito hadisi kan annoba ne? Sayyidina Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri al-Qurashi radiyallahu anhu wa ardahu. Yace ni na rawaito. Menene ya ce? Ranka ya daɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ni na ji da kunne na ce idan annoba suka a gari, wanda bai shiga garin ba kar ya shiga, wanda yake ci kar ya fito.
Na'am.
Ya to shikenan, Abu Hurairah, kaga Allah ya mana shari'a. Haka Abu Hurairah ya biya ya koma, tunda shi yana cikin garin shi fito yayi zuwa yi tariya, su ko ba su shiga ba sai suka juya. Haka Allah ya rubuta Abu Ubaida shahada a shekarar hijira shekara 18, da shi da Sayyidina Mu'azu dan Jabal da Yazidu dan Abu Sufyan wan Muawiya kenan, wanda a lokacin shine gwamna na Damascus.
Na'am.
Kaninsa Muawiya kuma na cikin wato sojojinsa, shine da ya zo rasuwa ya naɗa ƙanin a matsayin riko idan sarkin musulmi Umaru ya tabbatar masa, kuma Umaru da karamci ya tabbatar masa.
Na'am.
Ana jin wannan?
Na'am.
To waɗannan duk abubuwa ne wanda yake ya kamata su daɗa zaburar da mu ɗalibai ilimi, don Allah don Annabi mu dage wajen neman karatu ba dare ba rana, da yi wa kanmu hisabi, alhisabul yaumi, cewa yau ɗin nan da me na ƙaru da shi, a jiya ban iya shi ba, ba wai bita ba da ko ya ka tara karatun ya zama yau ma ka samu sabo. Saboda dole akwai abin da baka iya ba, kuma ka auna ka ga abin da ka samu kiman sa ya kai awa 24 da kai. In bai kai ba to wallahi da kai zaman ka a jiya ma da baka zo yau din ba, tunda yau din ta zama asara.
Na'am.
Ka zuba mai tun daga jiya ka zuwa yau, yadda mai ke tsadan nan, da kai zaman ka a jiya ko a jiya Laraba kaga baka da daman zama a jiya ai.
Na'am. Na'am.
Ko akwai?
A ina.
Duk ƙasa da mutum ba za a manto shi a jiya ba ai, ko ba da kuɗin mota za a zo da shi yau.
Na zo da shi kenan.
Kuma duk gudun sa bai sai ya ce mai kasalan shi ya je gobe, mu muna nan Alhamis shi ya isa Juma'a ba. To akwai tambaya wani ya turo?
Na'am.
Bismillah.
Ni dai tambayar nashi kamar bata fito sosai ba, amma dai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi Wa man yarani.
Wa man yarani. Fi jannati kulli bila butani.
Na bila mutane na.
Iz annani khalifatu Tijani mawhibatan min Ahmad al-Adnani.
Na'am.
Wai Shehu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Shehu Ibrahim kawai ke cewa duk wanda ya so ni kuma ya ganni, to insha Allah yana cikin aljanna ta dawwama ba tare da ƙaryata ni ba. Ana ganewa?
Na'am.
To wannan wato duk wanda bai ga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam ya koyi addini a wurinsa, Ya shiryar da shi tabbas, kuma ya yi zamani da annabi da musulunci, amma bai ga annabi ya karɓa wurinsa ba, ko magajin annabi ya karɓa wurinsa, wannan dole ya je wuta yi, ba shi ba aljanna. Ma'ana bai iya musulunci ba kenan. Shehu Ibrahim Kaula a matsayinsa na malami magaji annabi sallallahu alaihi wasallam, mai koyar da ibada, mai koyar da sallah da zakka da azumi da mai shiryarwa, tabbas duk wanda bai ga shi ba, bai ga wani malami ko da zai masa wannan hanyar ba, wuta zai je. Wanda ya gamu da shi kuma ya so shi, dole zai bi shi. In ya bi shi kuma tabbas zai bi Allah kenan. Ana ganewa wannan ko? Sannan akwai makamatu na khususiya na wilaya da bayan Allah Allah yake ba su, wannan ba kai saka hana ba. Ana gane wannan? Yawwa, wanda ya ga bayan Allah, Abubakar da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin soyayya sai zama na aljanna. Abu Jahl ya ga manzon Allah amma cikin kiyayya sai zama dan wuta. To haka abin yake. Allah na da bayinsa wanda zai nuna wane ce wanda ya so shi, wanda wannan kenan. Kuma wannan dai sai me kuma wa yake da tambaya? Babu ko? To masha Allah, ina ganin wani ya ma'anan wa man yuhibbuni wa man yarani, eh gashi fi jannatil khuldi bila butani. Wannan shine abin da yake akwai, cewa malami magajin annabi ne, dole a gan shi, in ba gan shi ba a ga waninsa, a bi shi. In an bi shi kuma insha Allah zai shirya da mutane zuwa ga hanya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk bai ga malami ya koya masa yadda zai alwala, ya yi tsarki, ya yi sallah, ibada ba, kuma ya so malamin ya bi shi, dan ba ku wajen wanda kake ki ba. Ana ganewa? To kaga insha Allah zai samu shiga aljanna. To shikenan, saboda lokaci an zaga lokacin sallah yayi. Allah ya ba mu, Allah ya sa mun faɗa a daidai, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Sai mu dage da yan uwa da nake kira kan maganan karatu, mu dage sosai. Allah ya ba mu karatu mai albarka, kuma Allah ya ba mu himma na neman ilimi. Inda ya kamar yadda na faɗa, khalifan musulunci gaba ɗaya zai irin wannan magana, ya nuna musulunci yana da faɗi, yana da ilimi baya ƙarewa. An yaka da Umaru shi ma mun kamar yadda muka faɗa na wannan da dama an yi da Usmanu kan magana su ma aka hatta Sayyidina Ali da ya fi su karatu da Ibn Abbas, daga baya ne suke ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashe yatsun nan kowane yatsa a matsayin diyar raƙumi 10 yake, yatsu 10 raƙumi 100 misali. Kaga sai daga baya suke ji. To ilimi na da wannan faɗin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala alihi wa alhamdulillah rabbil alamin.